Mace ce sai ta rasu, sai ta bar ya, sai ta bar miji, sai ta bar iyayenta guda biyu. Me ya rabon kowanne a ciki? To ka je kotu mana a raba muku. Idan mace ta rasu sai ta bar ya ita kadai ba kowa, to sai ka bai yusikum Allah, ai zaka samu rabanta. Fa in kana wahidatan falaha nisf, ita yar kaga rabin dukiya za a bata. To shi ko miji me za a bashi? Miji kuma za a bashi ɗaya cikin hudun dukiya. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illa yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Kaga miji za a bashi kwata na dukiya, ɗaya cikin huɗu, ya a bata rabi. To sai iyayenta guda biyu da suke da rai, wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Da uwa da uba kowa za a bashi ɗaya cikin shida. Shikenan, wannan shine rabon. Amma kullum ba na yadda in faɗa in raba mutane gado. Kullum nukan ce mutane su je kotu a raba musu gado. Sai dai zan iya yin bayanin rabon kowa, amma tantance rabon su je kotu, dankawa kowa haƙƙinsa a hannunsa ya je kotu. Saboda idan kana gangancin raba mutane gado, za a zo a baka labari ba yadda yake ba. Sai ka raba, rigima ta taso wata rana, sai ka aiko maka sammaci daga kotu ana neman ka, fatawarka ta raba gado ba daidai ba. Kai kuma ka ba da fatawa ne gwargwadon yadda aka baka labari. Yanzu wannan takardar dai, wannan shine rabon kowa gwargwadon yadda wannan ayoyi suka nuna cikin Suratul Nisa'i. Amma a ɗauki rabon kowa a bashi, ita ya a bata rabi, miji a bashi ɗaya daga cikin huɗu, uwa da uba a basu kowanne ɗaya cikin shida, wannan sai sun je kotun musulunci. Mace ce sai ta rasu, sai ta bar ya, sai ta bar miji, sai ta bar iyayenta guda biyu. Me ya rabon kowanne a ciki? To ka je kotu mana a raba muku. Idan mace ta rasu sai ta bar ya ita kadai ba kowa, to sai ka bai yusikum Allah, ai zaka samu rabanta. Fa in kana wahidatan falaha nisf, ita yar kaga rabin dukiya za a bata. To shi ko miji me za a bashi? Miji kuma za a bashi ɗaya cikin hudun dukiya. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illa yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Kaga miji za a bashi kwata na dukiya, ɗaya cikin huɗu, ya a bata rabi. To sai iyayenta guda biyu da suke da rai, wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Da uwa da uba kowa za a bashi ɗaya cikin shida. Shikenan, wannan shine rabon. Amma kullum ba na yadda in faɗa in raba mutane gado. Kullum nukan ce mutane su je kotu a raba musu gado. Sai dai zan iya yin bayanin rabon kowa, amma tantance rabon su je kotu, dankawa kowa haƙƙinsa a hannunsa ya je kotu. Saboda idan kana gangancin raba mutane gado, za a zo a baka labari ba yadda yake ba. Sai ka raba, rigima ta taso wata rana, sai ka aiko maka sammaci daga kotu ana neman ka, fatawarka ta raba gado ba daidai ba. Kai kuma ka ba da fatawa ne gwargwadon yadda aka baka labari. Yanzu wannan takardar dai, wannan shine rabon kowa gwargwadon yadda wannan ayoyi suka nuna cikin Suratul Nisa'i. Amma a ɗauki rabon kowa a bashi, ita ya a bata rabi, miji a bashi ɗaya daga cikin huɗu, uwa da uba a basu kowanne ɗaya cikin shida, wannan sai sun je kotun musulunci. Mace ce sai ta rasu, sai ta bar ya, sai ta bar miji, sai ta bar iyayenta guda biyu. Me ya rabon kowanne a ciki? To ka je kotu mana a raba muku. Idan mace ta rasu sai ta bar ya ita kadai ba kowa, to sai ka bai yusikum Allah, ai zaka samu rabanta. Fa in kana wahidatan falaha nisf, ita yar kaga rabin dukiya za a bata. To shi ko miji me za a bashi? Miji kuma za a bashi ɗaya cikin hudun dukiya. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illa yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Kaga miji za a bashi kwata na dukiya, ɗaya cikin huɗu, ya a bata rabi. To sai iyayenta guda biyu da suke da rai, wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Da uwa da uba kowa za a bashi ɗaya cikin shida. Shikenan, wannan shine rabon. Amma kullum ba na yadda in faɗa in raba mutane gado. Kullum nukan ce mutane su je kotu a raba musu gado. Sai dai zan iya yin bayanin rabon kowa, amma tantance rabon su je kotu, dankawa kowa haƙƙinsa a hannunsa ya je kotu. Saboda idan kana gangancin raba mutane gado, za a zo a baka labari ba yadda yake ba. Sai ka raba, rigima ta taso wata rana, sai ka aiko maka sammaci daga kotu ana neman ka, fatawarka ta raba gado ba daidai ba. Kai kuma ka ba da fatawa ne gwargwadon yadda aka baka labari. Yanzu wannan takardar dai, wannan shine rabon kowa gwargwadon yadda wannan ayoyi suka nuna cikin Suratul Nisa'i.
Amma a ɗauki rabon kowa a bashi, ita ya a bata rabi, miji a bashi ɗaya daga cikin huɗu, uwa da uba a ba su kowanne ɗaya cikin shida, wannan sai sun je kotun musulunci.